Labaran duniya. Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.
Masu kallon tashar TTV, Assalamu alaikum, barkamu da wannan lokaci da muke kawo muku labaran duniya, amma da farko ga muhimman kanan su. A cikin labaran namu ne za ku ji cewa jihohi 34 a Najeriya na fuskantar barazanar ambaliyar ruwa a bana. Haka kuma tsohon shugaban ƙasa Abdulsalam Abubakar ya ce akwai buƙata a nemo hanyoyin magance matsalar tsaro a Najeriya. Tsohon sarkin Kano Sunusi na biyu ya yi tsokaci kan ƙudurin gwamnatin tarayya na cire tallafin man fetur da wutar lantarki. A ɓangaren labarin ƙetare, ƙasar Amurka ta ce ba sauyin lokacin janyewa daga ƙasar Afghanistan. A ɓangaren labarin wasanni, Campbell ya yi wa Arsenal ta yin maye gurbin Arteta. Dokanin labaran kenan, domin sauraron cikakkun su daki-daki, sunana Nasiba Adam Idris. Hukumar NIMET mai kula da yanayin gari ta yi gargaɗi cewa akwai yiwuwar a samu ambaliya a wasu jihohi 34 da ke Najeriya a kwana-kwanan nan. Da take magana a ranar Talata 23 ga watan Agustan shekarar 2021, hukumar ta NIMET ta ce hakan na iya faruwa nan da kwana 3 a cikin makon da ake ciki. Matsakaita da ruwa mai nauyin da ake yi a halin yanzu za su iya kai ga samun ambaliya mai mugun ƙarfi daga ranar Talata zuwa Laraba har Alhamis. NIMET ta yi wannan bayani ne a cikin wata sanarwa da ta fitar ranar Talata ta bakin shugabanta na sashen hulɗa da jama'a, Muntari Ibrahim. Ya ce irin wannan ambaliya da ake samu a tsakiyar damina ya fi tasiri ne a yankunan da ke kan gangare. Kamar yadda hukumar ta bayyana, ambaliyar za ta yi tasiri a jihohin Sokoto, Zamfara, Katsina, Kaduna, Kano, Jigawa, Bauchi, Gombe, Yobe da Kebbi. Ragowar jihohin sun hada da Plateau, Adamawa, Taraba da Kwara, sai kuma birnin tarayya Abuja. Lamarin zai iya shafan Oyo, Lagos, Ondo, Ogun, Edo, Delta, Bayelsa, Cross River, Akwa Ibom, Benue, Enugu, Ebonyi, Imo, Anambra, Abia da kuma Rivers. NIMET ta ce za a iya ganin ruwan ya barke a titina, gonaki, muhalli da gadoji da ke kan hanya, wanda hakan zai iya jawo haɗari motoci su zame a titi. Hukumar NIMET ta yi kira ga 'yan Najeriya cewa kada su yi wasa da hasashen da aka yi, domin duk abin da aka faɗa a ƙarshen watan Yuli sai da ya tabbata. Tsohon shugaban ƙasa Janar Abdulsalam Abubakar mai ritaya ya yi kira da a sake dabara don ƙoƙarin kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro da ake fama da ita a ƙasar nan, inda ya koka da yadda lamarin ya zama abin damuwa matuƙa. Da yake magana lokacin da manyan jami'an ƙungiyar 'yan jarida ta Najeriya, wato NUJ reshen jihar Neja, suka kai masa ziyara a gidansa na Hilltop da ke Minna. Ya ce abin damuwa ne cewa mutane ba za su iya bacci ba tare da tsammanin harin tsageru a kowace rana ba. Abdulsalam ya buƙaci 'yan jarida da suka kasance masu bayar da rahoto bisa da'a na aiki, kuma su guji kuskuren sanar da jama'a ba daidai ba, musamman kan al'amuran tsaro. Shugaban majalisar NUJ Abu Modi ya ce sun kai ziyara ne don fahimtar juna da neman shawarar tsohon shugaban da inganta sana'ar yaɗa labarai. Gwamnan jihar Borno da ke Najeriya, Babagana Umara Zulum, ya bayyana cewar akalla ya tsallake rijiya da baya sama da sau 50 sakamakon hare-haren da ƙungiyar Boko Haram ke kai masa domin neman hallaka shi bayan sun kashe 'yan jihar Borno sama da 100,000. Yayin gana da manema labarai bayan ya ziyarci shugaban ƙasa Muhammadu Buhari Abuja, Zulum ya ce rikicin Boko Haram na shekaru 12 ya yi sanadiyar mutuwar mutanen jihar Borno sama da 100,000, yayin da wasu da dama suka jikkata. Gwamna ya sanar da cewar ya zuwa yanzu mayaƙan Boko Haram 2,600 suka tuba suka kuma miƙa kansu a jihar, cikinsu har da mata da ƙananan yara. Zulum ya ce daga cikin mutanen akwai waɗanda da ƙarfi aka kama su aka kuma saka su ɗaukar makamai domin yi wa ƙungiyar yaƙi, cikinsu har da yara ƙanana. Gwamna ya ce gwamnatinsa ba ta tunanin baiwa babban mayaƙan ko da sisin kwabo saboda ajiye makamansu, yayin da ya ce ya gana da shugaban ƙasa akan makomarsu da kuma bayyana dalilin da zai sa a karɓe su a cikin al'umma. Ya zuwa wannan lokaci ana ci gaba da tafka muhawara akan makomar tubabbin, yayin da wasu ke buƙatar ganin an gurfanar da su a gaban shari'a domin amsa tambayoyi, wasu na cewa ya dace a horar da su domin sauya tunaninsu da kuma sanya su cikin al'umma. Gwamnatin Najeriya ta yi watsi da masu kiran cewar mutane su tanadi makamai domin kare kansu daga hare-haren da 'yan bindiga ke kai musu ba tare da kakkautawa ba. Ministan 'yan sandan ƙasar Muhammadu Dingyadi ya bayyana haka bayan kiran da gwamnonin Katsina da Benue suka yi wa jama'ar su cewar su nemi makamai domin kare kansu daga waɗannan mahara. Dingyadi ya ce saboda 'yancin da ake da shi a Najeriya, kowa na da hurumin bayyana ra'ayinsa, Amma abin sani shine jami'an tsaro suna iya bakin ƙoƙarinsu, kuma abin da ake buƙata daga jihohi shine samar da jami'an tsaro a unguwanni da za su taimaka musu. Ministan ya ce sojoji da 'yan sandan da ke aiki domin kare lafiyar jama'ar ƙasar na buƙatar goyon bayan kowane ɗan ƙasa na gari, yayin da ake buƙatar mutane su dinga sa ido akan abin da ke faruwa a yankunan su, suna kuma shaidawa jami'an tsaro domin ɗaukar mataki. Ganin yadda ƙaruwa hare-hare da 'yan bindiga ke kaiwa suna hallaka rayukan jama'a da kuma sace dukiyoyi ba tare da ƙaƙƙautawa ba, yasa jama'a ƙorafi game da rawar da gwamnati ke taka wajen kare lafiyar su. Jihar Katsina da Zamfara da Benue na daga cikin waɗanda ke fuskantar irin waɗannan hare-hare, abin da ya sa gwamnonin su fusata da kuma umarnin jama'a su kare kansu. Gwamnan Katsina Aminu Bello Masari ya ce gara mutane su sayi makamai maimakon biyan kuɗin fansa. Tsohon sarkin Kano Khalifa Muhammad Sunusi na biyu ya bayyana cewa masu kiran araba Najeriya suna babban kuskure. A lokacin wani biki a Lagos wanda aka shirya domin taya shi murnar cika shekaru 60 da haihuwa, Khalifa Sunusi ya ce akwai buƙatar ƙasar ta kasance a dunkule sannan a gudanar da mulki cikin adalci a ƙasar. Tsohon sarkin Kano ɗin kuma a cikin jawabinsa ya nuna takaicin yadda wasu shugabanni a Najeriya ba sa mayar da hankali wajen ilmantar da al'umma. A cewarsa, baiwa ɓangaren ilimi musamman na 'ya'ya mata muhimmanci shine zai kawo ci gaban ƙasa da kuma bunƙasar tattalin arziki. Tsohon sarkin na Kano ya ƙaddamar da littafin makalolin da ya rubuta, waɗanda kuɗin da aka tara su ne za a yi amfani da su wajen tallafawa ilimi. Ya kuma yi amfani da matsayinsa na jakadan Majalisar Ɗinkin Duniya akan muradin ci gaba wato SDGs wajen jaddada buƙatar masu hannu da shuni a ƙasar su tallafawa ilimi musamman a yankunan karkara. Gwamnoni shidda ne suka halarci bikin, ciki har da na Kaduna da kuma Lagos. Attajirin Afirka Alhaji Aliko Dangote da gwamnan babban bankin Najeriya wato CBN Godwin Emefiele da wasu sarakunan gargajiya sun halarci bikin. Shugabannin bankuna masu zaman kansu da kuma sarakunan gargajiya su ma sun halarci wajen bikin. A safiyar Talata ne ƙungiyar dattawan Arewa ta koka akan taɓarɓarewar rashin tsaro sakamakon harin da 'yan bindiga suka kai barikin Afaka da ke makarantar horas hafsoshin soji ta NDA. A rawaito cewa shugaban ƙungiyar Zanna Goni ya bayyana hakan ne a wata takarda da ya saki, inda ya ce duk matsayin mutum da kuma inda yake zama bai tsira daga ta'addanci ba a ƙasar nan. Sakamakon haka ne ya buƙaci a tuɓe mai bayar da shawara kan harkar tsaro na ƙasa Manjo Janar Babagana Monguno mai Murabus, matsawar ya ƙi sauka da kansa. Bayan kashe sojojin da suka yi har harbin wasu sun yi waɗanda yanzu haka suke asibitin NDA ana kula da lafiyarsu. Dattawan sun ce ya kamata a yi garan bawul akan harkar tsaron Najeriya gaba ɗaya, kuma ya kamata manyan shugabannin tsaron ƙasar nan su fuskanci tuhuma. Ya nuna rashin jin daɗin sa akan yadda shugaba Muhammadu Buhari ya ƙyale Monguno ya ci gaba da aiki duk da ya canja shugabannin tsaro. To sai a ɓangaren labarin ƙetare, inda yayin taron ƙungiyar G7 manyan ƙawayen Amurka sun gaza shawo kan shugaban ƙasar Amurka Joe Biden bisa matakin tsawaita lokacin janye dakarun ƙasashen daga Afghanistan. Amurka ta shiga takun saƙa da wasu ƙawayenta bisa matakin shugaban ƙasar Joe Biden wanda ya tsaya kai da fata cewa za a kammala janye dakarun ƙasar daga Afghanistan zuwa ranar 31 ga wannan wata na Agusta, duk halin da ake ciki kan kwashe mutane daga ƙasar sakamakon ƙwace madafun iko da mayaƙan Taliban suka yi. Yayin taron gaggan ƙasashe masu arzikin masana'antu na duniya na G7 ta hanyar bidiyo da ya wakana a wannan Talata da ta gabata, Biden ya ce babu ja da baya kan matakin kammala janye dakarun ƙasarsa duk kuwa da buƙatar tsawaita lokacin daga ƙasashe masu ɗasawa da Amurka. Tuni mayaƙan ƙungiyar Taliban da suke riƙe da galibin sassan Afghanistan suka ce babu yiwuwar amince da tsawaita lokacin na ficewar dakarun ƙasashen duniya daga cikin ƙasar. Kawo yanzu fiye da mutane 70,000 aka kwashe daga filin jirgin saman birnin Kabul na Afghanistan, yayin da dubban suke ci gaba da jiran tsammani a kwashe su. To sai kuma a ɓangaren labarin wasanni, inda tsohon ɗan wasan baya na Arsenal Sol Campbell ya kira ga shugabannin tsohuwar ƙungiyar tasa da su bashi aikin horas da ita domin kawo ƙarshen matsalolin da suka dabaibaita a ƙarƙashin kocin ta na yanzu Mikel Arteta. Rashin nasarar da Arsenal ta yi a gida a hannun Chelsea da ƙwallaye 2-0 a Lahadin da ta gabata na nufin Arsenal ta fara kakar gasar Premier League tare da rashin nasara guda biyu a jere, zalika babu ko da ƙwallo ɗaya da ta ci a wasanni biyu, karo na farko a tarihin ƙungiyar. Har ila yau wannan shine karo na farko da Arsenal ke kasancewa a ajin ƙarshe a teburin gasar ta Premier tun bayan watan Agusta na shekarar 1992. Campbell, wanda ya lashe gasar Premier sau biyu a lokacin sa tare da Arsenal gami da shahararriyar kakar da aka yi wa lakabi da Invincible a turance ta shekarar 2003 zuwa 2004, ya ce akwai ɓacin rai a tattare da kallon wasannin Arsenal a halin yanzu. Kawo yanzu mai horas da Arsenal Mikel Arteta ya rasa wasanni 20 cikin wasanni 60 da ya jagoranta, abin da ya sanya matsin lambar karuwa akan kocin. A ranar Laraba Arsenal za ta kara da West Brom a wasan cin kofin Carabao kafin su fafata da Manchester City mai riƙe da kambun gasar Premier a ranar Asabar.
Ƙarin sakamako mara kyau da zai sa Arteta shiga damuwa, ya lura da yadda Arsenal ke kashe kuɗaɗe da yawan su ya kai fan miliyan 130 wajen sayan 'yan wasa a baya-bayan nan. To da labarin wasanni muka kawo ƙarshen labaran namu a wannan lokaci. Za ku iya ci gaba da bibiyan shirye-shiryenmu ta shafukan sadar zumunta da suka hada da Facebook, Twitter da Instagram da YouTube duka a TV. A madadin kwa da kowa, musamman Rabiu Abdullahi da ya tace mana labaran, ni Nasiba Adam Idris da na karanto nake cewa da fatan za mu ci gaba da yi wa ƙasar mu addu'ar samun zaman lafiya mai ɗorewa. Ku ci gaba da jin daɗin ku da tashar haɗin kan al'umma.
Labaru da ɗumi su babu ɓangaranci cikin gida da ƙasashen waje. Unity.